Yanda za ka iya goge Facebook account ɗinka. Yanzu kana da Facebook account kuma ka gaji da Facebook account ɗin, ko kuma kana da Facebook account da yawa kana so ka goge sauran, to in Allah da wannan bidiyon zan nuna muku yanda za ka je ka goge wannan Facebook account ɗin. Yau ɗan uwa, idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Haka manta danna bidiyon nan alamar like idan bidiyon ya burge ka. Yau bari mu shiga cikin application ɗin mu nuna muku yanda za ka yi deleting ɗin wannan account ɗin. Yau gashi nan application ɗin za ka saka masa delete account. Za ka yi zuwa kan Play Store kai tsaye ka saka delete account. Za a nuna maka irin wani application ɗin. Za ka ga wannan a farko, za ka iya zuwa ka ɗauko shi. Yau kuma za mu ajiye muku link ɗinsa a ƙasan description na wannan bidiyon. Za ka iya zuwa kai tsaye ka je ka yi download ɗinsa. Za ka iya delete ɗin kowane kalar social media naka, amma dai wannan karan za mu nuna inda za ka yi delete ɗin Facebook account. Yauwa, bari mu shiga cikinsa don nuna maka yadda za ka yi delete Facebook account. Wannan za ka iya goge. To idan yanda ka shigo haka, abin da zai fara baka na farko shine sai ka taɓa wannan start ɗin kamar haka. Yauwa, kana taɓa wannan start ɗin kamar haka, mu sai mu jira mu gani zai kai ka zuwa gaba. Yauwa, gashi nan ya nuna maka delete Facebook. Yauwa, sai kai clicking akan delete Facebook. Ga nan ya gaya maka dukkan wasu bayanai da zai kasance cewa gashi nan da ya kasance cewa an yi kafin wannan account ɗinka a yi removing ɗinsa. To za ka zo ka taɓa wannan delete ɗin ne, zai yi redirect kai tsaye zuwa cikin application ɗinka na. Yauwa, gashi nan yana redirecting ɗina kai tsaye, zai connecting ne da wannan da account ɗin da yake da shi. Idan ga dama za ka iya zuwa ka je ka yi sign out, sai ka saka wancan ɗayan a kai. Bayan ka saka wancan ɗayan a kai wanda kake so ka yi deleting a kai, sai ka zo ta nan wajen sai ka shiga, sai kai tsaye ka je ka yi delete ɗin. Yau ga nan wajen ya nuna mini deactivity, ga nan account, ga nan zan iya dakatar da account ɗin ne, amma dai ni zan taɓa delete account kamar haka. Bayan na taɓa delete account, zan saka continue kamar haka. Yauwa, ina sa continue kamar haka, sai in jira in ga page ɗin zai buɗe min na gaba. Yauwa, gashi nan ya buɗe mini page na gaba kamar haka. Gashi nan ya nuna cewa in faɗi abun da ya sa zan soke wannan account ɗin. Gashi nan ga dai abubuwan da yawa. Gashi nan my account with hacking. Gashi nan zan iya cewa account ɗina an yi hacking ne, ko kuma account ɗina yayi fail, ko kuma account ɗina private, ko kuma dai matsala. Idan na ga dama kuma zan iya saka babu wata matsala, ko kuma others problem. Sai na saka continue to account deletion. Zan iya taɓa shi, ina taɓa shi shikenan za a yi deleting ɗin wannan Facebook account ɗin nawa. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna alamar subscribe, ka danna wani alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Amma fa ni ba zan yi deleting ɗin account ɗina ba na Facebook. Kawai da na zo ne in gwada muku yadda ake deleting ɗin account ɗin na Facebook, domin ni account ɗina na Facebook ina jin daɗin sa, kuma ni nake ina amfani da kayana, kuma sannan na san da cewa babu wani hatsari in Allah da zai zo ya zama cewa an yi min hacking ɗinsa ko kuma an ƙwace min shi, sai dai Allah ya yi, kuma sai dai ƙaddara ta biyo baya sannan za a iya mana wannan abun. Na san dai na ɗauki dukkan wani mataki da ya kasance wanda zai kasance cewa ba za a iya min hacking ɗin Facebook account ɗina ba. Yauwa, idan ka wuce wannan matsalar, to shikenan baka da wata matsala wacce za ta saka kai deleting ɗin account ɗinka ko kuma ka saka wani maka deleting account ɗin naka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.